Sashen Hausa na BBC ka kamo akan mita 31 da 25 da kuma wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, da fatan kun wuni lafiya, barkanmu da shan ruwa a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Donald Trump ya ce Amurka ba za ta ci gaba da haƙuri da matsayin shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ba a kan batun tsagaita wuta. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce jazaman ne a yi aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, inda Isra'ila ta toshe hanyoyin kai kayan agaji. Haɗin gwiwar sojoji da 'yan banga kuma a Najeriya na ci gaba da bin sawun 'yan fashin daji waɗanda suka kwashi ɗalibai a jami'ar tarayya ta Dutsen Ma.
Ko takalma ba su da shi, suka dinga sando sai su nan, sai ga su kawai an ji su nan wani gida ne ko bayan jami'a wanda yake ya ɗan yi nisa haka da gari. Tun ranar an bi su har mun rusa wata daba, mun an kubuto da wasu mutane guda biyu.
Yayin da bankuna kuma a ƙasar suka fara aiki da sabon cajin cire kuɗi a na'urar ATM.
Na cire 40,000, ya kamata a ce two transaction aka man 20,000 20,000 so biyu, a cire man 200 kenan. A to ba a bani 20,000 20,000 gabaki ɗaya ba, sai dai dubu goma goma, ya zama 400 kenan.
To muna tafa da cikakken rahoto. To za kuma mu je Sudan ta Kudu, inda aka shiga mako na biyu da kulle makarantu saboda tsananin zafin da ya janyo suman ɗalibai. Amma duka sai bayan Nabeela Mukhtar Uba ta kawo mana labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa.
Donald Trump ya ce Amurka ba za ta ci gaba da lamuntar matsayar Volodymyr Zelensky game da batun yaƙi a Ukraine ba. A ƙarshen mako ne shugaban Ukraine ɗin ya ce maganar kawo ƙarshen yaƙi da Rasha ba batu ba ne na yanzu. Sai dai shugaban Amurka, wanda suka yi cacar baki da Mr. Zelensky a fadar White House ranar Juma'a, ya ce wannan ce magana mafi muni da ya furta.
US National Security Advisor Mike Waltz said it seemed that President
A cewar wakiliyar BBC mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Mike Waltz, ya ce da alama Mr. Zelensky bai shirya tattaunawar samar da zaman lafiya ba. Rahotanni sun ce Mr. Trump na duba yiwuwar janyewa Ukraine tallafi. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce yarjejeniyar ma'adanai da Amurka bata wadatar ba wajen kare Ukraine daga har-harar Rasha. Rundunar 'yan sandan Jamus ta ce a halin da ake ciki ba ta zargin akwai wani dalili na siyasa game da lamarin da ya faru da aka samu wata mota ta afka cikin jama'a a birnin Mannheim. Rundunar ta ce an kashe mutum biyu, wasu 10 kuma suka ji rauni, biyar daga cikinsu suna cikin mummunan yanayi. Shugaban gwamnati Olaf Scholz ya kira lamarin a matsayin tashin hankali na marasa tunani.
The authorities say the suspect is a 40-year-old German man.
A cewar wakilin BBC, hukumomi sun ayyana cewa wanda ake zargi wani ɗan Jamus ne mai shekara 40. Tuni dai aka kai shi asibiti, kuma wannan ne karo na uku da ake samun mota tana afkawa cikin jama'a a Jamus cikin watanni da dama. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar ɗaukan matakin da ba a taɓa tunani ba kan Hamas idan ta ƙi sakin dukkan Isra'ilawan da har yanzu ke tsare a Gaza. Ƙungiyar Hamas ta zargi Isra'ila da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila ta dakatar da kai kayayyakin jin kai bayan da Hamas ta yi fatali da tsarin tsawaita matakin farko na tsagaita wuta da wa'adinsa ya cika ranar Asabar. Hamas ta ce dole ne Isra'ila ta aiwatar da mataki na biyu na yarjejeniyar kamar yadda aka tsara ta hanyar janye sojojinta, lamarin da zai kai ga kawo ƙarshen yaƙin. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Makarantu a kudancin Sudan sun ci gaba da kasancewa a rufe mako 2 jere saboda tsananin zafi da ya sa wasu ɗalibai suma. Ana hasashen yanayin zafin zai kai maki 45 a ma'aunin Celsius, lamarin da ya sa gwamnati aiwatar da tsarin rage sa'o'in karatu a makarantun gwamnati. Ƙwararru a fannin ilimi sun bayar da shawarar a sake nazari kan zangon karatun, inda suka bayar da shawarar cewa a rufe makarantu a Fabrairu, a kuma buɗe su a watan Afrilu a lokacin da yanayin zafin ya ragu. Wannan ne karo na biyu da gwamnatin Sudan ta Kudu ta rufe makarantu na tsawon wannan lokaci saboda matsanancin yanayi na zafi. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta rufe ofishinta da ke kudancin Afirka wanda yake da mazauni a Johannesburg, duk da matsanancin fari da ake fama da shi a yankin. WFP, wadda ke dogaro akan Amurka domin samun kuɗaɗen tafiyar da ayyukanta, ta ce tana fama da ƙarancin kuɗi.
Bayan da shugaba Donald Trump ya zabtare kuɗaɗen tallafi ga ƙungiyoyin bayar da agaji na duniya. A bara, Malawi da Zambia da Zimbabwe da Namibia sun sanar da shiga bala'i sakamakon mummunan farin da ya afkawa kudancin Afirka wanda ba a taba gani ba a cikin shekaru. Hukumar ta ce za ta haɗe ayyukanta a yankin da waɗanda take yi a gabashin Afirka, inda kuma za ta riga tafiyar da harkokinta daga Nairobi, babban birnin Kenya. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba. To idan muka buɗe labulen shirin daga Gabas ta Tsakiya, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ce jazaman ne a yi aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, inda ya yi gargaɗi game da mummunar illar da toshe hanyoyin kai agaji a da Isra'ila ta yi zai yi. Mutane a yankunan Falasɗin sun ce farashin kayan abinci sun yi tashin goron zabi tun bayan katse shigar kayan agaji a ranar Lahadi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Yanzu haka ɗaruruwan manyan motoci ne ke makale a ƙasar Masar. An bayyana cewa masu shiga tsakani na yanki na ta ƙoƙarin magance wannan kikikaka. Isra'ila ta dakatar da kai kayan agaji tun bayan da ƙungiyar Hamas ta yi watsi da wani shiri na tsawaita wa'adin kashin farko na tsagaita wuta wanda ya kawo ƙarshe a ranar Asabar. A wata sanarwa ta faifan bidiyo, babban jami'in ƙungiyar Hamas Usama Hamdan ya zargi Isra'ila da saɓa yarjejeniyar tsagaita wutar.
إن سلوك الاحتلال وخروقاته للاتفاق خلال المرحلة الأولى.
Ya ce ɗabi'ar kama wuri zauna da keta yarjejeniyar lokacin kashin farko ya nuna ƙarara cewa gwamnatin kama wuri zauna na da muradi a wargajewar yarjejeniyar.
كانت معنية بانهيار الاتفاق.
Mai magana da 'yan gwamnatin Isra'ila David Mensa ya yi kira ga ƙungiyar Hamas da ta amince da tsarin, kana ta zarge ta da sace kayan agajin da aka aike cikin Gaza tare da amfani da su wajen tallafawa ayyukanta.
Hamas has refused to accept the Witkoff framework to which Israel has actually agreed.
Ya ce Hamas ta ki amincewa da tsarin Witkoff wanda Isra'ila ta riga ta amince da shi. Akwai wadataccen abinci da sauran kayayyaki a Gaza. Manyan motoci 4,200 ne suka shiga lokacin tsagaita wutar da za su wadaci mutane da dama zuwa watanni da dama. Hamas, wacce ke azabtar da al'ummar Gaza, ta kwashe kayan agajin jin kai tare da sayar da su don tallafawa ayyukan ta'addancinta.
Sells it to support their own terror.
Ƙungiyar Hamas ta ce dole a fara gudanar da kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wutar da aka amince da ita da za ta kawo ƙarshen tashin hankalin. Amma kuma Isra'ila ta buƙaci tsawaita wa'adin tsagaita wutar wucin gadi kashin farko da ya kawo ƙarshe a ranar Asabar, a yayin da akwai sauran musayar fursunonin yaƙi, kana babu wata tattaunawa.
A gaida Bilkisu Babangida. To daga yaƙi a Gabas ta Tsakiya sai rikicin 'yan fashin daji a Najeriya, inda rahotanni daga jihar Katsina arewa maso yammacin ƙasar ke cewa haɗin gwiwar sojoji da 'yan banga na ci gaba da bin sawun 'yan bindiga waɗanda suka kwashi ɗaliban jami'ar tarayya ta Dutsen Ma guda huɗu. Lamarin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan rahotannin cewa an yi sulhu da 'yan fashin daji a ƙaramar hukumar Jibiya, inda har wasu suka miƙa makamansu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan bindigar dai sun kutsa kai ne a unguwar da misalin ƙarfe 2:20 na daren Asabar, inda suka sace ɗalibai har huɗu zuwa inda har kawo yanzu ba a sani ba. Al'ummar yankin sun tabbatar da aukuwar lamarin, inda suka ce jami'an tsaro sun isa wurin, amma lokacin 'yan bindigar sun riga sun tafi da ɗaliban da suka sace. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar mai magana da yawun jami'ar ta Dutsen Ma, Nasir Abdul, ta waya, sai dai bai samu ɗagawa ba. To sai dai wani malami a jami'ar da bai so ambaci sunansa ba ya shaida BBC cewa ba a cikin jami'ar aka ɗauki ɗaliban ba, akwai unguwannin da suke zaune kusa da jami'ar inda kuma nan 'yan bindigar ke zuwa su sace su, inda ya ƙara da cewa abu ne mai wahala a iya satar ɗaliban cikin harabar jami'ar domin katanga da ƙofar da take da ita, inda ya ce yanzu haka da wuya a iya zama a wurin kasancewar wuri ne da ke kan hanyar Kankara da 'Yan Tumaki da ta zama wurin dabdalar 'yan bindiga. Kazalika na ji ta bakin mahukuntan jihar, inda shugaban karamar hukumar Dutsen Ma, Honorable Sada Ibrahim Sada, ya min karin bayani akan halin da ake ciki.
Muna da masu gaya mana idan barayin sun hito. So an gaya mana kuma muna ta bi, muna ta bi. To at a point sai suka kashe hitila, ko takalma ba su da shi, suka dinga sando sai su nan, sai ga su kawai an ji su nan wani gida ne ko bayan jami'a wanda yake ya ɗan yi nisa haka da gari. Tun ranar an bi su, cikin hukuncin Allah dai suka bace ma jami'an tsaro. Da aka bi ma har mun rusa wata daba, mun an kubuto da wasu mutane guda biyu. So insha Allahu su ma kansu muke da yarda Allah za a iske su. Kuma mu jami'an tsaron mu da 'yan sanda da soja da DSS, wato 'yan sandan ciki kenan, da muna da Katsina Sea Watch, Community Watch.
Da abin yan vigilante duk an haɗa da su, ana kan ana ta ƙoƙarin a gano inda barayin suka tai da su.
Ana cewa makon da ya gabata a ƙaramar hukumar Jibiya ma akwai wani zaman sasanci da aka yi da su 'yan bindiga, amma kuma sai gashi yanzu abubuwan na sake dawowa har suna shiga jami'o'i suna ɗaukar mutane. Shin zaman sulhun ne kamar baya tasiri ko akwai wani abu da kuke zargi?
Maganar sasanci, ai shi mu gwamnatin mu ta ce ba za ta yi sasanci ba. Duk barawon, duk wanda ya zo dan bindiga, to shi ya zo ya nema da kanshi, ya ce yana son ya aje mukaman shi. Duk wanda ya cikin su wanda yake son ya aje makaman shi shigo ya dawo cikin al'umma, muna nan muna maraba da shi, amma ba za mu neme su ba. Kamar Dutsen Ma, tsakani da Allah, mu babban matsalar mu ta informants ce. Waɗannan mutane masu kwarmato ɗin, masu kwarmata mu barayi, suna nan cikin mutane, kuma suke ta wannan yau su ce akwai wuri da ya kamata a zo barayin su. Shine babban matsalar mu. Dutsen Ma, tsakani da Allah, mun daɗe ba mu samu irin wannan abun ba sai dan wannan lokacin.
A yanzu haka dai jami'ar na aiki ne daga wata tsohuwar makarantar sakandare da ke cikin garin na Dutsen Ma, inda kuma mazaunin ta na dindindin da ke ɗauke da ofisoshi da ɗakunan ɗalibai ke da nisan kilomita 27 daga garin na Dutsen Ma. A kwanan nan dai har-haren 'yan bindiga na ci gaba da kamari a yankunan jihar Katsina, duk da rahotanni da suka tabbatar da BBC cewa an yi zaman sulhu tsakanin 'yan fashin dajin da mahukunta a garin Kwari na ƙaramar hukumar Jibiya. To sai dai wani ɓangare na 'yan bindigan na ci gaba da dawowa suna ɗaukar jama'a a wani abu mai kama da wasa da hankalin mahukunta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Katsina sai kuma jihar Legas mai fama da rikicin siyasa. Tun bayan murabus ɗin Miranda Mojishola a matsayin shugabar majalisar dokokin jihar Legas da mataimakinta a yau, an sake tabbatar da Mudashiru Obasa, wanda aka tsige kan mukamin makonnin baya, a matsayin sabon shugaban majalisar. Wannan na zuwa ne bayan kai ruwa rana tsakanin Mudashiru Obasa da Miranda Mojishola, waɗanda a baya kowannensu ke kirarin cewa shine halastaccen shugaban majalisar dokokin jihar Legas. Ko a makon jiya Mudashiru Obasa, kafin komawa kan mukamin nasa, ya kutsa cikin ofishin Miranda tare da jami'an tsaro sannan ya zama majalisa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Da yawa sun yi ta kallon dambarwar siyasar jihar Legas tamkar a mafarki, musamman bayan sake zaɓen Mudashiru Obasa a matsayin shugaban majalisar bayan murabus ɗin Mojisola Meranda, wacce ta kafa tarihi a matsayin mace ta farko da ta zama shugabar majalisar, ta sauka daga muƙaminta, inda nan take aka sake zaɓenta a matsayin mataimakiyar shugabar majalisar. Wannan rikicin ya kawo ƙarshen cece kucin shugabancin da ya addabi majalisar a makonni 7 da suka gabata. Komar Obasa kan kujerar kakakin majalisa wani gagarumin ci gaba ne a gare shi, ganin yadda aka tsige shi a baya, inda sama da kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisar dokokin jihar 40 suka tsige shi. An cire shi ne saboda zarge-zargen rashin da'a da kuma laifuka iri-iri. Sai dai Obasa ya amincewa da tsige shi saboda rashin bin ka'ida kan dokoki da tsarin da aka bi wajen tsige shi, da kuma ikirarin cewa an tsige shi ne a lokacin da baya nan. Al'amuran da suka kai ga sake zaɓen Obasa sun zo da tashin hankali da cece kuce, wanda idan za a tuna, a ranar 17 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, jami'an tsaro da ma'aikatan majalisa sun yi aron gama a harabar majalisar, wanda ya haifar da ɗage zaman majalisar har sai abin da hali ya yi. Komawar Obasa majalisar a ranar 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 ɗin nan ya kuma gamu da bore daga 'yan majalisar masu biyayya ga Meranda.
But to appreciate my colleagues and all our leaders who have put a lot to this gathering today.
Kakakin majalisar dokokin jihar Lagos Mudashiru Obasa kenan ke gabatar da jawabi ga jama'a kan batun dawowarsa a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Lagos. Duk da cece kucen da ake ta tafkawa dangane da sake zaɓensa, Obasa ya bayyana godiyarsa ga shugabannin jam'iyyar da kuma majalisar ba da shawara kan harkokin mulki bisa rawar da suka taka na komawarsa kan mukaminsa. Ya kuma yi kira da a haɗa kai da soyayya a tsakanin 'yan majalisa. Abubuwa da ke tattare da sake zaɓen Obasa na da matuƙar muhimmanci. Dawowarsa ta kawo ƙarshen rikicin shugabanci da ya daba bai majalisar. Sai dai abun jira a gani shine yadda wannan sabon babi zai tasiri a harkokin majalisar, musamman ganin yadda Obasa ya sanar da ɗage zaman majalisar.
Those against, nay, the ayes have it. This house stands adjourned sine die. I rise.
Obasa cikin wannan sauti ya tabbatarwa 'yan Legas cewa majalisar ta dukufa wajen biyan bukatunsu da kuma kare haƙoƙinsu. Ya kuma jaddada muhimmancin haɗin kai da soyayya tsakanin 'yan majalisa, inda ya bayyana cewa majalisar tana da ƙarfin warware matsalolinta na cikin gida. Sake zaɓen Obasa a matsayin shugaban majalisar dokokin jihar Legas ya buɗe wani sabon babi a tarihin majalisar. Ana sa ran Obasa Sai ƙoƙarin sake ɗinke baraka da samar da haɗin kai a tsakanin 'yan majalisar. Sai dai Obasa, ko ba komai, kamar yadda ake tarawaitowa, ya zama babban goro sai magogin ƙarfe da kuma ake zargi cewa yana da gata a sama. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a ƙauyen Jihar Kuka na ƙaramar kuma Sandamu cikin jihar Katsina a Najeriya. Haka lamarin yake a tsallaken iyaka cikin jamhuriyar Nijar. Muktar Adamba ke gabatar muku da shirin yamma daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu ji abin da kocin Manchester United ke cewa game da halin kakanikayin da ƙungiyarsa ta shiga saboda rashin ƙoƙarinta a bana. Bar mu je Sudan ta Kudu, inda makarantu suka shiga mako na biyu a kulle saboda tsananin zafin da ya kai har wasu ɗalibai na suma a ƙasar. Ana hasashen yanayin zafi zai haura digiri 45 a ma'aunin Celsius, lamarin da ya sa hukumomi suka bullo da tsarin aiki na rabin rana a ma'aikatu. Aisha Aliyu Jafar na da ci gaban rahoton.
Wannan ne karo na biyu da ƙasar, wadda ke fuskantar yanayi mai tsanani saboda sauyin yanayi, ciki har da ambaliya lokacin damuna, ta kulle makarantunta na lokaci mai tsawo saboda tsananin zafi a watan Fabrairu da Maris. Ƙwararru a fannin ilimi na bayar da shawarar sake nazari kan jadawalin makarantu, inda suke ganin ya kamata a kulle makarantu daga watan Fabrairu a kuma buɗe su a watan Afrilu saboda kauce wa samun tsaiko a karatun nan gaba. Ministar Kula da Muhalli Josephine Naponan Cosmos ta buƙaci 'yan ƙasar su zauna a cikin gida su kuma sha ruwa a yayin da ake ganin yanayin zai ƙaru zuwa digiri 42 a ma'aunin Celsius. Napoon ta bayar da shawarar cewa ma'aikatan gwamnati su yi aikin karɓa-karɓa domin gujewa bugawar zafi. Akasarin makarantun da ke Sudan ta Kudu an yi su ne da rufin kwano kuma ba su da wutar lantarki wanda zai bayar da damar amfani da na'urar sanyaya wuri. Shugaban ƙungiyar agaji ta Save the Children a Sudan ta Kudu, Christopher Nyamadi, ya ce yanayin zafi irin wannan na da haɗari ga lafiyar jikin yara da ma ƙwaƙwalwarsu. Ya ce ganin cewa jikinsu yana girma ne, sun fi haɗarin samun rashin lafiya nan take da kuma rashin lafiya nan gaba da ya haɗa da rashin jin daɗin jiki, rashin bacci da kuma gajiya. Ma'aikatan fannin ilimi sun buƙaci gwamnati ta duba yiwuwar yin garambawul ga jadawalin makarantu wanda zai sa makarantu su tafi hutu a watan Fabrairu su kuma dawo a watan Afrilu a lokacin da yanayi ya yi sauƙi. Abraham Cole, malami a Jami'ar Juba, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP cewa akwai buƙatar jadawalin makarantu ya kasance an yi su ne daidai da yanayin jihohi goman da ke ƙasar. Fannin kiwon lafiya dai na da rauni a ƙasar saboda rikicin siyasa.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Idan muka sake koma Najeriya, bankuna tuni suka fara aiwatar da sabon farashin cirar kuɗi a na'urar ATM, inda yanzu za a riƙa zarewa mutum naira 100 a kan wato a duk lokacin da ya ciri 1,000 zuwa sama. 'Yan ƙasar da dama ne suka nuna rashin amincewa da wannan sabon tsarin, inda wasu ke cewa ƙari akan cajin cirar kuɗi ta ATM zai yi tasiri akan al'umma. Wannan na zuwa ne bayan da Babban Bankin Najeriya CBN a cikin watan jiya ya sanar da cewa cajin cirar kuɗi yanzu ya tashi daga naira 35 zuwa naira 100. Da ya Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Please key in your personal identification number.
Yayin da sabon tsarin ya fara aiki, bankuna da dama da na zagaya a cikin birnin Kano na tarar an saka kuɗi a akasarin na'urorin ATM inda kwastomomi ke hada-hada. To sai dai wasu na kokawa game da cajar su ƙarin naira 100 akan kowanne tasarrafi ɗaya a na'urar ta ATM.
Na cire 10,000 a farko, sai na ga an cire 100 naira. Bayan wannan sai na zo na sake fitar da 5,000, still kuma sai na ga an sake ɗauka mu 100 naira.
Your card and receipt are ready for removal.
Shi dai sabon tsarin cirar kuɗin na CBN ya ce idan mutum a ATM ɗin bankinsa zai ciri kuɗi, to ba za a caje shi komai ba.
Na cire 40,000. Ya kamata a ce two transaction aka man 20,000 20,000 so biyu, a cire man 200 kenan. A to ba a bani dubu ashirin ashirin gabaki ɗaya ba, sai dai dubu goma goma transaction ɗaya ɗaya, kowanne dubu goma goma.
Wato duk cira 10,000 ɗaya naira ɗari.
Naira 100 ya zama 400 kenan. Kaga wannan abu ko dai POS da ma ai kusan haka zaka biya.
Gaskiya wannan abu bai mamu daɗi ba mu dai.
Amma kamar bankin ka ne, kana damar ka cire yadda kake so, me yasa hakan bai yi ba?
A bankin nawa din ma, ai a bankin nawa nake ma magana. Saboda a bankin nawa ne kuma duk da haka aka yi ma aka kasa. Kaga abun babu daɗi kenan. Gaskiya ba mu ji daɗi ba mu customers. Wannan tsari ya fara aiki amma kuma gaskiya ba mu ji daɗi.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage masanin tattalin arziki ne a Najeriya, kuma na tambaye shi ko bankuna ne kaɗai za su amfana da wannan ƙari?
Irin waɗannan tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa da za su fito ta fuskar banki da sunan samawa inganta aikin banki, amma fa zai sama wa bankunan kuɗi ne kuma zai sama wa gwamnati kuɗi domin ta ci gaba da aiwatar da tsare-tsarenta da take da su, wanda kuma su ne manufarta kuma su take so ta aiwatar.
Shi wannan tsari na cire kuɗi a ATM, kamar ya kake ga wannan zai yi tasiri akan 'yan Najeriya?
To yanzu abin da zai faru yanzu tukuna, duka bankunan kusan za a kamar yadda rahoto ya nuna, za ka ga suna zuba kuɗi a cikin inji na ATM da ake kira. Amma daga nan zuwa ɗan wani lokaci abin da zai fara faruwa, za su ga cewa mutane sun daina zuwa banki da ba nasu ba domin su ɗau kuɗi saboda su kauce wa biyan wannan harajin.
Dr. Fage ya ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta sake nazari akan wannan sabon tsari don gudun kada ya shafi tsare-tsarenta na tattalin arziki.
Shi tsarin kuɗi da yana yawo ba ta cikin asusun banki ba, da yawa al'umma suna hada-hada, mutane kuma da gwamnati ba su san me wannan hada-hadar ta kunsa ba. Idan a bankuna ne, shi babban banki na ƙasa yana ganin dukkan hada-hadar da ake, yana bibiya, yana sanin me yake zuwa, me yake zuwa. Abu na biyu kuma, akwai tsare-tsare na tattalin arziki da ake wanda ya shafi kuɗi wanda muke kira monetary policy. Idan kuɗin ba a banki suke ba, suna hannun al'umma, wannan tsare-tsaren ba sa aiki kamar yadda ya kamata, saboda me? Sai kuɗi suna bi ta bankuna shine wannan tsare-tsaren suke yin aikin da ya kamata. Sannan kuma abu na uku, idan mutane suka matsu za su rage ko su takaita yawan hada-hadar su domin su kauce wa biyan haraji. Zai rage, zai janyo rashin samun kuɗin shiga ga gwamnati, sannan kuma zai ƙara tauye haɓaka ta tattalin arziki.
Ƙarƙashin sabon tsarin da CBN dai ya kuma nuna cewa idan mutum ya yi amfani da na'urar ATM wadda ba a cikin banki take ba, misali kamar ATM ɗin da take harabar wani babban kanti ko wurin taruwar jama'a, to za a caji ƙarin ₦500 baya ga ₦100 ta farko. Ƙarin ₦500 ɗin za ta tafi ne zuwa ga wanda ya samar da na'urar, kasancewar ba a cikin banki take ba. Najeriya dai yana fama da matsalar hauhawar farashin kayan masarufi cikin shekarun nan, wanda ake ganin ya samo asali ne daga irin tsare-tsaren da gwamnatin Najeriya ta ɗauka a ɓangaren tattalin arziki. Amma gwamnati ta kafe kai da fata cewa tsarin zai taimaka wajen gyatta tattalin arziki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Your card and receipt are ready for
To idan muka je jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta bayyana shirin garan bawul ga dokar kula da shafukan sada zumunta kamar WhatsApp da Facebook. Ministan sadarwar Nijar ne ya bayyana haka, inda ya ce duk zauren WhatsApp ko Facebook da ya ƙunshi mutane fiye da 50 zuwa 100 to ya zama ƙungiya, don haka sai ya yi rijista da hukuma. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wannan yunƙurin, wanda ministan ya bayyana a lokacin hirarsa da gidan talabijin na ƙasa, na da nufin daidaita ƙungiyoyi a kan dandalin sada zumunta danginsu WhatsApp da Facebook, waɗanda ministan ya ɗauka a matsayin ƙungiyoyi. Sidi Mohammed Raliyu ya bayyana cewa suna nan suna nazarin batun tare da masu bashi shawara da ƙwararru kan hanya mafi kyau don daidaita amfani da waɗannan dandamali. Ministan ya ƙara da bayyana cewa lokacin da aka ƙirƙiri matattara ko group na WhatsApp ko Facebook tamkar ƙungiya ce, don haka in ji shi ƙa'ida ta zama dole lokacin da waɗannan ƙungiyoyin suka gawurta ya zama ƙungiya ko ta farar hula ko ta siyasa. Da zarar mutane sun haura 50 ko 100 an kai wani matakin. Ya ƙara da cewa wannan ƙa'ida ta zama dole domin waɗannan dandamali sun zama wata hanya ta gudanar da harkokin kasuwanci ga wasu, yayin da wasu ke amfani da ita a matsayin hanya ta zagon ƙasa ga gwamnatoci. Sai dai tun kafin aiwatar da matakin lamarin ya fara haddasa muhawara a tsakanin 'yan ƙasar, inda wasu ke ganin dacewar matakin kamar yadda Malam Hamisu Abdullahi, ɗan jarida mai aiki da shafukan sada zumunta, yake gani.
Abu ne da muka daɗe muna buƙatar a ce an yi a matsayinmu na masu amfani da social media ba dare ba rana, saboda mu da kanmu mafi yawanci a lokacin da muke tattara labarai muna bibiyar irin abubuwan da suke faruwa. To in ya zama da dama abubuwa a tsaftace suke, duk wanda zai turo wani abu yana taka tsantsan saboda ya san gwamnati na saka ido ana bibiyar shi, to za a kiyaye da abubuwan da ake sa. To mu kuma da yake hanyoyi ne da muke bi wurin tattaro waɗansu bayanai, zai ƙara sauwaƙe mana ko kuma ya ba mu sauƙi wurin gudanar da aikinmu cikin tabbaci. Sai dai inda gizo ke saƙa shine Shin wani irin shiri gwamnati ta yi domin bin abubuwan sau da ƙafa? Saboda mun daɗe muna jin gafarasa amma mun kasa ganin ƙaho.
Sai dai kuma wasu na ganin wata hanya ce ta ƙara tauye 'yancin faɗar albarkacin baki a ƙasar da gwamnatin mulkin sojan ta Nijar ke son ɗauka. Isa Karimu ma'abucin aiki ne da kafofin sada zumunta ya koka da wannan mataki yana cewa.
Sun san da ba zai yi wa. Kenan suna son su haɗa muna gobe in baka je ba kana da group ɗinka wanda yalla ma mutane ba sa ma magana ciki, sai a zo a kama ka ce a ai ka taka doka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ni a ganina vraiment muna da problem da yawa waɗanda minista zai iya kama da waɗanda suke kama mai a ga ta bakinsu. Yahi a zo ana muna group kaza, group kaza, haba ta Allah, group abin da na zo ɗari yau ina iya buɗewa gobe in liƙe su.
Minista Rabiu ya jaddada cewa yana ci gaba da tuntuɓar takwarorinsa na wasu ƙasashen Afirka waɗanda ke cikin tsarin daidaita yin amfani da shafukan sada zumunta a rayuwar yau da kullum. Ministan ya ci gaba yana cewa nan ba da jimawa ba za a samar da mafita ta haƙiƙa don tabbatar da ingantaccen tsarin amfani da shafukan sada zumunta a Nijar. Ya ce kuma za su yi tunani tare su samar da takardun tare da gwamnati don ganin yadda za a tsara amfani da shafukan sada zumunta.
Tchima Illa Issoufou kenan da wannan rahoto. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Tawagar ƙwallon gaba ta Argentina ta bayyana ɗan wasan Tottenham mai tsaron baya Cristian Romero cikin waɗanda za su fuskanci Uruguay da Brazil a wasannin neman shiga gasar kofin duniya cikin watan nan. Sai dai rabon da mai shekara 26 ya buga Tottenham ta maula tun bayan karawa da Chelsea a Premier League ranar 8 ga watan Disamba. Tottenham na ɗari-ɗarin saka shi a wasa wanda karawa 12 mata babbar gasar ta maula ta Ingila kawo yanzu. Kocin Manchester United Ruben Amorim ya ce bai san iya lokacin da ƙungiyar za ta ɗauka ba kafin ta koma kan ganiya. A jiya Old Trafford Fulham ta yi waje da United FA Cup a bugun penalty bayan tashi 1-1 har da ƙarin lokaci. United ce ke riƙe da FA Cup wanda ta lashe a bara da ya bata damar shiga Europa League na kakan nan. An daɗe da yin waje da United a Carabao Cup tana ta 14 a ƙasan teburin Premier bayan wasannin mako na 27. Tuni dai ƙungiyar Fulham ta yi wadai da kalaman wariya da na cin zarafi da aka aikewa mai tsaron bayan ta Calvin Bassey a kafar sada zumunta, wanda shine ci ƙwallon da aka yi waje da Manchester United FA Cup a kakan nan. Newcastle United na duba yiwuwar ko ya dace ta ɗaukaka ƙara kan jan katin da aka yi wa ɗan wasan ta Anthony Gordon a fafata da Brighton ta cire ta daga FA Cup a jiya Lahadi. Wannan jan katin da aka baiwa Gordon zai iya hana shi bugawa Newcastle United wasan ƙarshe a Carabao Cup da Liverpool a cikin watan nan. Newcastle na fatan lashe wani babban kofi a karan farko tun bayan shekara 70. A jiya aka raba jadawalin kwata final FA Cup na bana, inda Preston za ta ke cire ni da Aston Villa da na Bournemouth da Manchester City, Fulham da Crystal Palace da na Brighton da duk wadda ta yi nasara tsakanin Nottingham Forest ko kuma Ipswich Town. Daga ƙarshe ɗan ƙasar Spaniya Carlos Alcaraz yana cikin sahun gaba da ake hasashen zai lashe Indian Wells karo na uku a jere. Haka kuma ana sa ran Iga Swiatek za ta zama macen farko da za ta ɗauki kofin karo na uku a tarihi. Ranar Laraba a birnin California ake sa ran raba jadawalin wasannin bana. Jannik Sinner na hukuncin dakatarwa. Alcaraz zai bi sau Novak Djokovic da kuma Roger Federer da suka ɗauki kofin karo uku a jere a gasar.
To a gaida Muhammad Abdu Maman Skifa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yamma a madadin Khalifa Shehu Dokaji wanda ya haɗa shirin da Fatul Muhammad wanda ya haɗa ni da ku, ni Muktar Adambawa ke sallama daga nan sashen Hausa na BBC.